Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan shi ne ki faɗa min Ladi, ni fa na ce miki kin kamu da son mutumin nan amma kin ƙi yarda. Tunaninsa ne ya sa ba kya son ki yi aure. Ya soma matsa ma rayuwarki amma ki sanar da ni da gaske ba kya tunaninsa ko kaɗan. Shiru Ladi ta yi duk da a yanzun kallon Rose ɗin take yi. Ki faɗa min mana, kin yi shiru. Ta sake tambayar ta ita ma tana kallon ta, sai ta gyaɗa mata kai tana haɗiyar yawu. A hankali kuma ta ce but ba sabida shi ba ne. Ban son auren Joshua, ban san ya zan yi in daina tunaninsa ba. Ya kasa fita a raina amma ni yanzu ji nake yi ina buƙatar ganinsa kuma ba na son yin aure. You know? Na sanar da ke kina son shi but kika ƙi yarda. Ladi, na tabbata kin kamu da soyayyar shi ne. Ki yarda da maganata. Sai kawai ta ga Ladin ta fashe da kuka, hakan ya sa ta buɗe tana faɗin, a'a, mene ne haka kuma mene ne ya faru? Ta ya kike ganin zan kamu da soyayyar shi bayan shi bai san ina yi ba? In fact ma ya tsane ni, me yasa ni zan kamu da soyayyar shi? Don't forget he is a Muslim, I'm a Christian. There is no marriage between us. He will never love me. Ba zai taɓa sona ba. Ta ƙare maganar cikin kuka sosai a yanzu ɗin. Rarrashinta Rose ta soma yi cike da tausayinta. Ita ma gani take yi ƙawarta tana cikin matsala, dole sai dai haƙuri. Shi ya sa ta dinga ba ta haƙuri tana ce mata ta daina kuka. Everything will pass. Sannan ta ba ta shawarar ta sanar da ma ba ta son auren yanzu, idan ta koma can Zaria sai ta sanar wa Gaye tana son shi, idan ya amince da ita shi kenan, idan kuma ya nuna ba ya son ta sai ta haƙura. Kanta kawai take gyaɗawa yayin da ta ɗauki shawara a kanta. Ita kanta yanzu ta yarda tana son Gaye ne duk da tana ganin akwai matsala mai girma, amma ba za ta iya hana zuciyarta son abin da take so ba. Za ta bi shawarar Rose, idan har ta koma Zaria za ta sanar mishi tana son sa. Shi ne kawai kwanciyar hankalinta a yanzu, ba ta da buri da ya wuce kasancewa da Gaye a rayuwarta. Amma ta yaya? Gaskiya tana cikin cakwakiyar matsala. Ta san iyayenta ba za su taɓa bari ta auri wani Muslim ba, amma kuma a yanzu fatanta soyayyarta ta yi nasara. Ita kawai ta samu karɓuwa a wajen Gaye shi ne cikar burinta. A ranta tana addu'ar Allah ya sa da gaske ne maganar Rose da ta ce yana son ta shi ma. Tana komawa gida kuwa ta samu Ma da zancen ita ba ta son aure yanzu, a bari sai nan gaba, amma ban da yanzu. Kallon ta ma ta yi da mamaki ta ce, "Daughter, why don't you want to get married now?" "Because I do not want to leave my current job." Daughter, wa ya ce miki za ki bar aikinki yanzu? Ai shi ma yana son ki ci gaba da aikinki, ba zai hana ki ba. Please ki daina zancen nan, kin ji? Auren ya fi miki a halin yanzu, samun miji kamar Joshua akwai wahala, ki bari ki yi aurenki kawai zai fi. Shiru Ladi ta yi tana sauke kai ƙasa, sai ga hawaye sha sun soma zubo mata. Gani take yi kamar ba za ta samu nasara ba. Hakan ya ɗaga hankalin Ma, nan ta ɗago mata kai tana cewa, lafiya, mene ne na kukan kuma? What's wrong with you? A kan magana ne kike kuka? Shagwaɓe fuska ta tana ci gaba da kukan tare da cewa, ni dai ma a ɗaga auren nan, ba na so yanzu, please. Sai ta riƙo hannun Ma ɗin tana ƙara maraice fuska da cewa, please ma, a ɗaga auren nan yanzu, a bari sai nan gaba. To shi kenan, tunda ba kya so a yi. Bari babanki ya dawo zan mishi magana, amma kin tabbatar babu wata matsala ko? Ta yi magana tana kallon fuskarta domin haka kawai ta ji ba ta yarda da cewa babu matsala ba. Babu komai ma, ki yarda da ni. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, to shi kenan, tunda haka kika zaɓa, ai babu mai miki aure yanzu idan ba da amincewarki ba. Farin cikinki muke so, daughter. Murmushi ne ya suɓuce a kan fuskar Ladin yayin da ta kai jikinta ta rungume Ma ɗin cikin tsananin tsagwaron murna. Tana ta godiya kamar wacce aka yi mata albishir da wani abu. Ita kanta ma ta yi mamakin murnar nata, shi ya sa take tsokanarta da cewa, wai ko dai ba kya son Joshua ne? Dariya ta ce, a'a ma, ina son sa, shi kaɗai gare ni ai. Hakan ya sa ma ta yi murmushi tana shafa fuskarta tare da cewa, to ko dai tsoron aure kike yi, baby?
Kunya ne ya kama Ladi sosai, ta miƙe da sauri ta wuce ɗakinta tana dariya. Yayin da ta faɗa a kan katifarta tana faman washe baki. Murna ya cika mata zuciya, ta san kamar an fasa auren nan ne yanzu. Lokaci ɗaya kuma sai ta miƙe saboda tunanin Gaye da ya faɗo mata. Tashi ta ta dinga tiƙa rawar farin ciki, sai murna take yi tana tsalle-tsalle. Sai da ma ta ɗaga murya tana tambayar ta wai daɗin me take ji ne daga ɗakin. Shi ne sai ta zauna tana cewa babu komai ma, ina kakkaɓe abu ne. Kwanciya ta tana rufe idanuwanta da tafukan hannunta. Ji take yi kamar ta janyo ranakun da suka rage ta ganta a Zaria. Gaskiya ba za ta iya haƙura ba, dole ta yi wani abun. Tunani ne ya mata yawa, tana tunanin hanyar da za ta bi. Sai ta zuba tagumi da hannu biyu ta yi shiru, ta yanke shawarar kafin hutun za ta roƙi iyayen nata ta koma can gidan Kera ɗin. Sai ta zauna. Da haka ta miƙe ta fita tana taya ma aikace-aikacen gidan suna hira. Momentarily Gaye na faɗo mata a rai tare da tunaninsa, sai tsara yadda za ta yi ta sanar mishi da soyayyarta take yi. Duk da ta san abu ne mai matuƙar wahala, gani take yi za ta iya domin hakan take bai wa zuciyarta ƙwarin gwiwa, tana ji kamar ko me zai yi mata sai ta bayyana mishi soyayyarta sannan za ta yi sukuni. Ba ta manta abubuwan da ya mata ba, ta san akwai aiki a gabanta, maybe idan ta sanar mishi ƙididdiba naman jikinta zai yi. Ya gunduwa-gunduwa da ita, sai dai kuma so ya hana Ladi ganin duk waɗannan ƙalubalen da ke gabanta, har tana buƙatar ta kai kanta wajen shi. Tun daga ranar ta soma lissafin kwanaki, kullum ba ta ɓatan rana, gaba ɗaya Ladi ta sauya, duk wanda ya san ta a baya zai gane haka. Su kansu iyayenta sun san ta sauya sosai. A yanzun dai an ɗaga bikin aurenta, sai dai ba a cire ranar auren ba. An bar shi nan da wani hutun, idan sun samu za a yi. Joshua duk nacin shi haka nan ya haƙura, bare yanzu da ya ga gaba ɗaya Ladin ta sauya mishi. Shi ya sa kullum ƙorafin shi a kanta me ya yi mata, ko dai yanzu ba ta son shi ne. Sai dai baya samun ƙwaƙƙwarar amsa mai kyau, sai dai kame-kame da take mishi. Sai ta yi kamar ta sauya suna soyayyar su riri-riri, sai kuma ta fita harkar shi, domin ko kaɗan yanzu ba ta ƙaunar kiran shi. Shi kuma kamar maye jin soyayyarta yake yi yanzu sosai. A haka har hutunsa ya ƙare ya tattara ya koma Lagos, sai dai a ranar sai da ya bugo mata waya babu iyaka. Wani lokacin ta ɗauka, wani lokacin ta ƙi ɗauka, babu irin dai wulaƙancin da ba ta mishi, domin yanzu gaba ɗaya jin tsanar shi ma take yi saboda nacinsa, a ganinta duk ya dame ta. Tun ana sati 2 da za su koma hutu, Ladi ta gama tattara kayanta gaba ɗaya ta yi packing ɗinsu, sai murna take yi bakinta ya ƙi rufuwa. Nan ta ce ma iyayen nata za ta wuce da wuri sai ta zauna a gidan Kera. Babu musu kuwa suka amince mata tunda ba su kawo komai a ransu ba. Wannan karon komawar Ladi ya sha bamban da wancan, tunda wannan sosai take farin ciki ba kaɗan ba, ko kuka ba ta yi ba. Da za ta rabu da iyayen nata a ranar suna tare da Rose, sun tattauna sosai game da yadda za ta samu nasara kan soyayyarta. Daga ƙarshe ta yi mata fatan alkhairi, a haka suka rabu. Ladi ta isa Zaria lafiya, Kera ta yi murnar ganinta sosai, haka suka rungume juna. Tunda a zamanta sun saba ba kaɗan ba. Bayan sun gama murnar ganin juna ta wuce da kayanta cikin ɗakin da aka bata, sannan ta dawo suka zauna suna hira cike da nishaɗi. Happy na kan cinyar Ladi ɗin. Ko da Emeka ya shigo gidan shi ma gaisawa suka yi, yana tambayar ta su ma. Ta ce suna lafiya, sun ce a gaishe ku. Yawwa, muna amsawa. Daga haka shi ma zama ya a gefen Kera ana hira da shi, sai kuma suka tashi suka je suka yi dinner. To Ladi bata jima ba ta wuce ɗaki ta kwanta tunda akwai gajiya a tattare da ita. Ga shi tana son a gobe ta nufi unguwar su Gaye saboda ta yi tozali da shi ko za ta rage jin raɗaɗin da ke addabar ta. Allah Allah take yi gari ya waye, tsabar farin cikin da take jin ta a cikin barcin ma ya gagare ta, duk da shi ne a idanuwanta. Can da dare ta tsala sannan ya ɗauke ta, shi ya sa bata farka da wuri ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Wanka ta yi sannan ta fita suka gaisa da mutanen gidan, daga nan suka yi breakfast. Ta koma ɗaki ta yi shirin ta zuwa riga da siket 'yan kanti har da yin light makeup a fuskarta wanda ya mata kyau ainun. Wayarta kaɗai ta ɗauka ta saka a purse ta zuba kuɗi sannan ta fice. Kera na ganinta ta ce, "A'a, ina za ki je kuma haka?" Murmushi ta yi tana faɗin, "Zan je gidan su Alina ne, we will talk about school with her." "To shi ne kuma ba za ki bari ki huta ba? Ba fa yanzu za ku koma ba, kuna da enough time, haba Ladi." Murmushi ta ita kuma tana cewa, "A'a anty, mun yi magana da ita har na faɗa mata zan je yanzu, kuma har da kewarta da na yi shi ya sa nake son zuwa a yau ɗin."
Well, to sai kin dawo, bari in baki na mashin ko? A'a anty, ki bar shi, ina da kuɗi, sai na dawo, ta faɗa tana ƙarasawa kusa da Kira. Ta taɓa kumatun Happy tana mata murmushi yayin da take tsokanarta da faɗin ko in je da ke ne. Yarinyar murna ta soma yi tana tsalle alamun tana son zuwa, sai dai kuma Ladin ta ƙi ɗaukar ta tana mata dariya da cewa to ba zan je da ke ba, wasa nake miki, sai na dawo. Daga haka suka sake yin sallama ta fice. Fuskar Ladi ɗauke da murmushi a haka take tafiya har ta fito kan hanya ta sami keke napep. Ta sanar mishi inda zai kai ta, don kuwa ya burga ya tafi da ita ba tare da kowa a cikin napep ɗin ba. Sai da suka yi nisa sannan ta ga yana shirin ɗaukar wasu, sai ta sanar mishi drop za ta yi. Hakan ya sa ya fasa ɗaukar wasu ya nufi da ita rigar su Gaye kamar yadda ta faɗa mishi. Bai tsaya ko'ina ba sai a bakin gidan Inno. Kuɗin mai napep ɗin ta biya shi, sannan ta sauko tana kalle-kalle, babu kowa a wajejen tunda rigar ba yawan mutane suka cika ba. A hankali kuma ta soma takawa tana nufar ƙofar gidan Inno, duk taku ɗaya gabanta lugudan bugawa take yi saboda bata san me za ta je ta tarar ba. Idan ta haɗu da Gaye bata san ya za su kaya ba, sai dai kuma ta ɗaura wa kanta jarumta, haka ta daure ta ci gaba da tafiya har ta shige cikin gidan. Sai dai kamar wata munafuka saboda yadda take tafiyar nata tamkar tana tsoron taka ƙasa ko kuma wani ya ganta. Babu kowa a cikin gidan kuma ƙofar Inno a rufe yake da alamu babu ita. Ko ta zagaya maƙota, inda ɗakin Gaye kuma ke a buɗe ga takalmansa a bakin ƙofa da alamu yana ciki ne. Bata san sanda ta sauke ajiyar zuciya na tsoro ba, tana dafe ƙirjinta da hannu ɗaya. Rufe idanuwanta ta yi tana kiran sunan Yesu tana addu'a a ranta. Tana nan a tsaye ta kasa kataɓus saboda ba ta san me za ta yi ba. A ranta tana son shiga ɗakinsa amma tana tsoro domin ta san muddin ta taka ƙafafunta ciki sai buzunta. Shi ya sa sai ta buɗe baki a hankali tana yin sallama tana waige-waige tare da kallon ƙofar ɗakin shi. Kamar a mafarki Gaye yake jin saukar muryarta wadda tabbas kunnuwansa sun tabbatar masa da muryar nata yake ji. Sai dai a tunaninsa kawai gizo ne kamar yadda ta saba mishi. Gizo ne kamar yadda ta saba mishi. Da sauri ya buɗe gulugulun idanunsa yana miƙewa zaune daga kifa cikin da ya yi, daga shi sai tirikwata wando blue da farar singlet a jikinsa. Tashi ya yi ya fito don ya gaskata abin da yake ji daga kunnensa domin har a lokacin sallama take yi ba ta yi shiru ba. Yana buɗe labulen suka yi four eyes da ita. Sake ware idanuwansa yana furta sunanta a leɓɓa, wanda idan har ba shi ɗin ba babu wanda ya san ya furta domin sautinsa ko fita bai yi ba. Tabbas Ladi yake gani a idanunsa but bai yarda ba, shi ya sa ya nufe ta da sauri. Hakan ya sa zuciyar Ladi ke ƙara lugudan bugawa da sauri da sauri saboda tsabar tsoro, idanunta ƙyam a kan shi ko ƙyaftawa ba ta yi, kamar a ce mata ƙyat ta gudu a gidan. Haka take ji amma ta daure tana bin sa da kallo har ya iso gabanta. Abin mamakin gani ta yi ya kama mata hannu yana sake kiran sunanta da faɗin ita ce. Ba ta dawo cikin mamaki ba ta hangi murmushi a kan fuskarsa wanda har sai da haƙoransa riras suka fito. Hakan ya sa ita ma ta gyaɗa mishi kai ba tare da ta san ta yi ba tana ci gaba da zazzare ido. Sosai ya riƙe mata hannu yana taɓa ta don dai ya tabbatar ita ɗin ce. Har yanzu bai yarda ba shi ya sa ya ce, Ladi ke ce? Ke ce na ce? Kai ta sake gyaɗa mishi saboda mamakinsa ya hana ta magana. Abin da ba ta yi zato ba ganin farin ciki a kan fuskarsa, to me hakan ke nufi? Take maganar Rose ya faɗo mata, ba ta san sanda ita ma ta saki murmushin farin cikin ba. Gaye bai yi wata wata ba ya rungume ta domin a yanzun ya kasa yin magana. Tsam ya rungume ta a jikinsa tamkar zai mayar da ita ciki. Yayin da tuni ya lumshe idanuwansa tsabar yadda yake ji a ransa. Fuskarsa kaɗai zai iya nuna maka a halin farin cikin da yake ciki. Ladi har zafi take ji saboda yadda ya ƙanƙame ta sosai a jikinsa, da ƙyar take iya numfashi. Tunda ya haɗa mata fuska da ƙirjinsa ya matse sosai. Hakan ya sa ta soma mutsu-mutsu tana son ƙwacewa tunda ji take yi kamar numfashinta zai fice. Sai dai fa ya ƙi sakinta, bai ma san tana yi ba. Hakan ya sa ta sa ƙarfi sosai ta ɗago kanta tana cewa please, numfashina zai ɗauke. Jin hakan ne ya sa ya saurin sassauta mata riƙon yana sakinta. Tare da kallon fuskarta cikin farin ciki sai kuma ya saka hannu ya kama mata kumatu. Yana talewa ya ce kin wahalar da ni. Me yasa za ki tafi ba ki faɗa min ba? Ina ta neman ki. Ya ƙare maganar cikin karya kai mai nuni da halin da yake ciki alamun ya sha wahala ɗin wajen neman ta.
Wannan abin ya sa Ladi ta sake shiga wani yanayi wanda baya misaltuwa, gani take yi kamar a mafarki. Gaye ne a gabanta yake furta mata hakan? Kenan dai shi ma ya yi missing ɗinta kamar yadda ta yi. Ba ta iya cewa komai ba sai sake jin saukar hug ɗinsa ta yi, ya sake rungume ta yana sauke numfashi a hankali. Cikin wani yanayi mai wuyar fassara yake furta mata, "Don Allah kar ki sake tafiya ki bar ni. Na shiga wani hali da babu ke, kin riƙe min kurwa kin tafi kuma baki ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasance.